Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka.
Na ce da mun bari rotate. Ko? A'a.
Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyyar samun rahama a ranar tashin alkiyama.
Zooming ne ba yi.
Iyayenmu da suka yi sanadiyyar zuwan duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kadi Garano, sauran maluman suna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malamanmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Hayati ne, Allah ka jagoranci malam, Allah ka dora shi a kan daidai. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗaya. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri na addinin Musulunci. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan cikin wannan sura mai girman daraja, sura ta 21, Suratul Anbiya, aya ta 102, inda Allah yake cewa:
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yi mana bayanin 'yan aljanna, mutanen nan waɗanda kalmar Ubangiji kyakkyawa ta tabbata a kansu, waɗanda Allah ya ce sun yi nesa da wutar jahannama. Ya ce la yasma'una hasisa, ba sa jin motsin wutar, ba sa jin ƙarar wutar, ba sa jin komai na wutar jahannama. Suna ina? Suna gidan aljanna. Suna ina? Suna gidan rahama. Suna ina? Suna gidan dawwama, gidan falala, gidan fifiko, gidan da kowa yake buƙatar zuwa. Allah ka ba mu. Wahum, alhali su waɗannan mutane a gidan aljanna, fi mashtahat anfusuhum, cikin dukkan abin da zuciyarsu da ransu yake sha'awa na ni'imar gidan aljanna, khaliduna, suna madawwama a ciki. Ba ma wai abun ba, a'a, abin dawwamamme ne, ba ranar karewa, babu ranar da za a ce babu wannan. Wato malam, idan mutum ya samu aljanna, ya gama samun alheri. In mutum ya samu aljanna, ya gama samun gidan da kowa ke buƙata. Komai na gidan dawwamamme ne, shi mai gidan dawwamamme ne, komai na cikin gidan kuma dawwamamme ne. Ba ranar da za a ce ga wani abu wanda za a ce ya ƙare, babu wannan. Ba ranar da za a ce gaskiya ka cika cin abu kaza, ba za a baka ba, naka ya ƙare. Duk abin da kake so gashi nan, illa ma sha Allah. Allah ka ba aljanna. Sai ce mene gaba?
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Waɗannan mutane la yahzunuhum, Baya bakanta musu rai, baya ɗaga musu hankali, ba sa tsintan kansu cikin hali na gigita. Alfaza'ul akbar, firgicin nan wanda ya fi kowanne girma, su baya samun su. Saboda haka ‘yan aljanna waɗanda Allah ya riga ya musu irin wancan tagomashi, wato damuwa kwata-kwata ba ta samun su a filin alkiyama. Allah ka ba mu aljanna da rahama. Wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku kuma suna taransu in sun zo za su shiga aljanna. Masu musu maraba da shiga aljanna din su ne mala'iku, za su fito su tare su suna cewa hadha yawmukum, wannan ita ce ranarku, wannan ita ce yininku, alladhi kuntum tu'aduna, wanda aka yi muku alkawari za ku same shi, za ku haɗu da wannan yini mai daraja. Wannan yini naku ne, shine yinin alkiyama, shine ranar ku. Kun sha wahala a duniya, saboda haka da alheri ya same ku. Allah ka sa da mu ciki. Sai ce mene?
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Wannan rana rana ce mai tashin hankali ga wanda ya je mata bayi da gaskiya. Wannan rana rana ce mai gigita wanda ya je mata da munafurci. Wannan rana rana ce mai hargitsawa wacce take kwankwason zuciyan kafirai, take ɗaga musu hankali, suke zama cikin wani yanayi Allah ne kawai ya san irin yanayin da suke zama. Daga cikin abin da yake faruwa yau, wata irin yini ne wanda wani abin mamaki yake faruwa a cikinta. Na ɗauki sama'a, Allah ya ce za mu nan da sama, saman da baka taba ganin ta tsage ba, saman da baka taba ganin ta canja ba, saman da baka taba ganin ta ɓarke ba, saman da haka ka tashi haka ka ganta, haka za ka mutu ka barta haka. Amma idan an je filin alkiyama, Allah zai ci a daɗe sama. Ha, wannan rana rana ce babba, wannan rana rana ce mai ɗaga hankali. Allah ya ce kaɗan sijil, kamar yadda mala'ika sijillu yake nannadewa lil kutubi, ga littattafan bayi. Akwai wani mala'ika na ce masa asijillu, shi ne wanda idan takardarka ta cika sai ya naɗe ya ajiye, sai a ɗauko sabuwa. Idan ka gama ayyukan ga ka mutu, sai ya tattara su wuri guda ya naɗe su ya ajiye su. Ba ranar da za a buɗe wannan takardu sai ranar tashin alkiyama, ranar da kowa zai ga abin da ya aikata. To yadda wannan mala'ika yake naɗe takardun nan, haka Allah yake naɗe sama a ranar tashin kiyama. Kama bada'ana awwala khalqin, kamar yadda muka fari halitta a farkon lokaci daga babu, ranar Allah ya ce nu'iduhu, za mu dawo da mutane. Ranar babu kowa a sararin duniya sai ikon Allah. Ba ma kira wannan duniya ba, sai mu ce babu kowa a wannan fili wanda za a tayar da alkiyama, ba kowa. Allah ya ce to sai mu dawo da mutane, kowa ya dawo kan Na fa'idina, lallai mu mun kasance masu yin wannan ne, za mu yi wannan ba makawa. Allah ka ba mu sa'an zuwa. Sai ce mene gaba?
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah madaukakin sarki yana sake jaddada mana cewa duniya dai mallakar ce, daɗa ballantane lahira. Duk mutumin da yake neman duniya to ya neme ta a wajen Allah, kuma ba a neman ta da fasikanci, ba a neman ta da kafirci, ba a neman ta da tsafi, ba a neman ta da saba wa Ubangiji. Duk wanda yake sanya samu duniya gwargwadon yadda Allah ya so ya bashi, to ya zama ya riƙi imani da kyau, ya zama ya yi wa Allah da'a, ya zama ya bi Ubangiji sau da ƙafa, ko ba daɗe ko ba jima. Irin masu wannan sufa su suke mallakar duniya. Irin masu wannan sufa Allah yana gadon musu da ƙasa. Saboda haka jama'a, Allah yana tunatar da mu, yana jawo hankalinmu mu nemi duniyar nan a wajensa, haka nan mu nemi lahira a wajensa. Wanda duk yake neman duniya zalla to ya neme ta a wajen Allah ta hanya mai kyau, amma ba yi da dabara. Wannan wanda yake neman lahira zalla ya neme ta a wajen Allah, shi kuma wannan dabararsa kaɗan ce. Wanda yake son ya haɗa guda biyu, ya samu duniya ya samu lahira, kaga wannan shine mai babbar dabara. Kullum addinin musulunci bai ce mu nemi lahira zalla kawai ba, tun daga mu a gidan duniya. Bai ce kuma mu nemi duniya kawai ba, wannan sakarci ne. Sai ya ce mu haɗa guda biyun gaba ɗaya. To watakila wani zai ga musulunci yana ƙoƙarin danne shi. Hasali ma a wannan lokaci da muke rayuwa, ko da yaushe musulmai su ake ƙoƙarin cuta, su ake ƙoƙarin siffantawa da kalmomi marasa kyau, kalmomin da Allah ya siffanta Yahudu, ya siffanta Nasara, ya siffanta mushrikai. An canja waɗannan kalmomin gaba ɗaya, an dawo da su kan musulmai. To ku yi haƙuri, ku dai ku tsare gaskiya, ku dai ku tsare amana, ku dai ku bauta wa Allah shi kaɗai. Ko ba daɗe ko ba jima, ko an ƙi ko an so, Allah yana gadar da ƙasar nan ne ga bayinsa na ƙwarai. Shi ne Allah ya ce wala qad katabna fi zaburi, haƙiƙa mun riga mun wajabta, mun tabbatar a littafin nan da ake ce masa Zabura. Littafi ne da Allah ya ba wa Annabi Dauda alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ya rubuta, ya tabbatar, min ba'din dikir, bayan an yi wa'azi, bayan an tunatar da mutane, bayan an ja hankalin mutane su bi Allah, su nemi duniyar nan a wajen Allah. Aka gaya musu cewa annal arda, lallai wannan duniya, yarithuha, waɗanda suke gadonta, ibadiyar salihun, bayin Allah ne mutanen kirki. Ko kuma annal arda, lallai aljanna, yarithuha, ba mai gadon aljanna, domin gado ne. Daga nan babanmu ya fita, daga nan shedan ya yi shedanci, ya yi dalilin da aka fitar da babanmu. To babu mai gadon gidan aljanna sai wane? Sai bayin Allah na ƙwarai.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Tilkal janna, jama'a, ga wani gida can mai ƙayatarwa. Jama'a, ga wani gida can mai ɗaukan hankali.
Jama'a, ga wani gida can wanda gidanku ne, gadonka ne. Nurithu min ibadina, muna gadarwa bayinmu ne, amma ba kowa ba. Min ibadina, wasu daga cikin bayinmu, ba duka bayin ba. Man kana taqiya, wanda ya zama mai kiyaye dokokin Allah. Kun ga Allah ranar tashin alƙiyama zai ce wa mala'iku, ku dinga ɗiban mutane kuna zuba su a wuta, amma ku dinga rage 'yan aljanna. A cikin wanda dinga dantsa kuna watsawa a wuta, ku dinga rage 'yan aljanna. Mala'iku su ce, to a cikin 1000 guda nawa ne 'yan aljanna? Allah ya ce guda ɗaya. Eh, in an dantsi mutum 1000, za a cire ƙwaya ɗaya ta, sai a sa shi a aljanna, 999. Da ka ji wannan magana, ai sahabbai yadda kuka yi ɗin nan haka suka yi kasake. A mutum 1000 mutum ɗaya ne ɗan aljanna, ai kaga matsala idan ko haka ne ko jama'a? Sai manzon Allah ya kwantar musu da hankali, ya ce idan kun tuna da yawan Ya'juju wa Majuj, mutane ne fa, ‘ya'yan Annabi Adamu ne fa. Kowanne mutum ɗaya sai ya haifi mutum 1000 kafin ya mutu. Idan aka tashi dantsowa, su ake dantsowa, sai ya zama sai mutum ɗaya a ciki, ba a cikin ƙabilan Ya'juj ɗin ba, sai a samu mutum ɗaya ya shiga cikin wannan kwakwasa da za a yi, sai a haɗo da mumini guda ɗaya, sai a sa shi aljanna, su kuma a watsa su a wuta. Sannan ya ce bayan Yajuju wa Majuj, ku duba yawan kafirai a duniya. Idan da za a kwatanta yawan kafirai da musulmai a duniya, sai ga lallai musulman ba su fi cikin cokali ba. Duk yawan nan naku da kuke gani a lafiya, idan an hango muku wasu cincirin da arna kafirai, sai ku ga ku ba komai ba ne. Shi yasa ce nurithu min ibadina, cikin 'ya'yan Annabi Adamu ba kowa ne zai samu wannan gadon ba, sai man kana taqiya, wanda ya kasance yana jin tsoron Allah, wanda ya kasance yana kiyaye dokokin Allah. Saboda haka jama'a, mu bi Ubangiji sau da ƙafa in muna son mu ci gadon babanmu Annabi Adamu. Ba na haihuwa ba ne, ba irin gado ne na haihuwa ba, gado ne na addini, sai kana da addini. Ko da yake shi kan shi gadon namu na duniya ma, in a layin musulunci ne, idan mutum ya haifi ‘ya'ya, wasu suka yi musulunci, wasu suka yi kafirci, shi kuma musulmi ne, to wanda za su gaji wannan baban su ne musulmai. Hakanan idan baban kafiri ne, ‘ya'yansa kafirai su za su gaje shi, sauran musulman kuma ba za su gaje shi ba. Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarisul muslimul kafir walal kafir al muslim. Musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmai. Saboda haka jama'a, duk wanda yake son ya gaji gidan aljanna ya koma inda ya fito, to kun ji Allah ya ce wancan gida muna sanya shi ne ga wane? Ga wanda yake bawan Allah mai tsoron Allah. Shi yasa bayan Allah ya halakar da Ƙaruna, ya gama da shi, ya nutsar da shi, sai Allah ya yi wata ishara yake cewa mene? Tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Jama'a, tilka, ga wani gida can, kowa ya buɗe zuciyarsa zai hango wani gida.
Tafkeke, wani gida ƙayatacce, wani gida lafiyayye, amma ba a duniya yake ba. Addarul akhira, gida ne na lahira, gida ne na kyakkyawan ƙarshe, gida ne na mutanen arziki. Na ji aluha, muna gadar da shi ne, mun riga mun bayar da shi gado, lilladina la yuriduna uluwan fid dunya a fil ardi, ga mutanen da ba sa son girman kai, ko ba su yi girman kai ba a nan duniya, wala fasada, kuma ba sa barna. Dama wal aqibatu, kyakkyawan ƙarshe, lil muttaqina, yana ga masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu cikin masu tsoron ka. Sai ce mene gaba kuma?
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Inna fi hadha, lalle cikin wannan alqur'ani, la balagan, akwai isarwa, akwai wa'azi gamsashe, akwai wa'azi wanda yake wato ya kai ya kawo, liqaumin abidin, ga mutanen da suke bautata wa Allah. Duk mutumin da yake son wa'azi, to Qur'ani ya ishe shi. Duk mutumin da yake son ya ji labarin waɗanda suka rigaye shi zama a duniya, to ya riƙi Qur'ani, zai ji wannan labarin. In yana son ya ji labarin ƙarshen duniya ma, yana nan a cikin Alƙur'ani. Duk wani littafi, ba littafin da zai baka labari na ƙarshen duniya sai Alƙur'ani. Na yanzu da kake ciki, ba mai baka wannan labarin sai Alƙur'ani. Na jiya, na gobe, na koyaushe ma. Malam, inna fi hadha la balaghan, lalle cikin wannan akwai wa'azantarwa, akwai gamsarwa, ne qaumin abidina, ga mutanen da suke yin aiki, suke bin Allah sau da ƙafa. Allah ka sanya mu cikin su. Sai ce mene gaba kuma?
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟
Bayan Allah ya ba mu labari mai daɗi, kuma ya gaya mana yadda za a samu wannan daɗin, ya nuna mana hanyoyi da za mu bi mu samu wancan gida mai girman daraja. Yanzu ya rage kuma ga mai shiga rijiya. In ya ga dama ya shiga da ƙafa, in ya ga dama ya shiga da ka, duk ta inda ka ga dama dai, aljanna dai ga ta nan an faɗa, kuma ga hanyar da ake bi a samu. Daga cikin manyan hanyoyin da za a bi a samu aljanna shine mutaba'a, ma'ana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin aiki daidai da yadda manzon Allah ya karantar, yin aiki daidai da abin da manzon Allah ya tabbatar, yin aiki daidai da abin da manzon Allah ya aikata. Waɗannan su ake ce musu mutaba'a. Wajibi ne mutum ya zama aikinsa ya bi ɗayan waɗannan abubuwa guda uku. Shi yasa Allah ya tausaya mana, bai bar mu ba sai da ya aiko mana fiyayyen halitta, sai da ya aiko mana shugaban manzanni, sai da ya aiko mana wanda Allah ya kira shi da suna rahama, saboda wato mu samu hanyar da za mu samu wancan gida. Sai Allah ya zaɓi fiyayye mai daraja, mai tarin albarka, sai ya aiko mana Muhammadu ɗan Abdullahi, ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya zama mana rahama, don ya zama mana jin kai, don ya zama mana hanyar samun shiga aljanna. Allah ka ƙara masa wasila. Allah ya ce, ya kai wannan annabi ka sani, ya ku mutanen duniya kuma ku sani, wa ma arsalnaka, kai din dai ba mu aiko ka ba, ba wani dalilin da ya sa muka aiko ka illa face rahamatan, ka zamanto rahama da jin kai da walwala, ka zamanto sanadiyyar samun jin kai ga wannan al'umma taka, kai ba ma al'ummarka ba, ba ma mutum da aljan ba, lil alamina, ga halittu gaba ɗaya. Allahu Manzon Allah rahama ne fa ga ma halittu duka gaba ɗaya. Idan ka ce talikai, to ai ka takaita kawai, kana nufin kamar ka ce mutum da aljan. Amma manzon Allah rahamarsa ta shafi kowa, ta shafi komai. Ma'ana sanadiyar a samu rahama to ta shafi komai a duniyar, da mutum da aljan da mai rai da mara rai, komai dalilin aiko manzon Allah, sai da dalilin aiko manzon Allah ya zama rahama ga kowa da kowa. Allah ka ƙara masa wasila. Saboda haka mutum da aljan da mala'ika da fajiri da mumini, kowa sai da ya sami rahaman nan da Allah ya aiko manzon Allah da ita, kowa sai da ya ci wannan arziki. In ba ku manta ba dai, hatta a filin alkiyama sai kowa ya ci arzikin manzon Allah, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kamar yadda muka yi magana a kan shafa'atul uzma in ba ku manta ba cikin suratul Taha. To sai ce mene gaba kuma? To bayan Allah ya gaya mana matsayin manzon Allah, ya gaya mana darajar manzon Allah, babu abin da ya kamata yanzu mu yi wa manzon Allah sai dai mu dinga yi masa addu'a. Addu'an nan ita ce salati. Salatin kuma mu ba za mu iya yi wa manzon Allah ba, sai dai mu ce shi Allah ya yi. Ko? Wane ne yake iya yi wa manzon Allah salati a nan? Ba wanda zai iya yi wa manzon Allah salati, sai dai ka ce Allah kai dai ka yi salati. Shi ne ma'anan Allahumma salli ala Muhammadin. Allah kai ne za ka yi, ni roƙo nake yi. Domin ma'anan salati ƙarin daraja, ma'anan salati ƙarin ɗaukaka, ma'anan salati samun babban matsayi, ma'anan salati samun babban ceto. Wane ne zai iya wa manzon Allah? Ba za ku ce Allah ba? Kai naka menene? Sallu alaihi, ma'ana ku roƙa masa wannan daraja, ku roƙa masa wannan fifiko, ku roƙa masa wannan ɗaukaka. Amma wane ne mai yi jama'a? Saboda haka shi manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Abin da ya rage mana mu kuma mu roƙa masa Allah ya samu wani babban matsayi wanda ake ce masa wasila, wanda ake ce masa maƙaman mahmudan, wanda ya ce ku roƙa mun Allah ya bani wannan, ni kuma cetonku ya halatta a gare ni. To bayan wannan, falamma zakara ta'ala annahu ma arsala Muhammadan, yayin da Allah ya ambata cewa bai aiko annabi Muhammadu ba illa rahmatan lil alamina, sai dai ya zama rahama ga duk duniya. Amarahu an yajma'a ulumas sura, sai Allah ya umarci manzon Allah ya tattara abin da wannan sura ta kunsa ta karantar, fi ma ya ati, cikin abin da yake tafe, fa yakunu taqiban, sai ya zamanto dajiya. Menene dajiya? Wa ya san dajiya a nan? Ba Hausawa ne? Yanzu kafin ɗin nan da kuke zaune a kai, bakinta menene a bakin? Shine dajiya. Ku kalli bakin kafin ɗin da kuke zaune a kai, za ku ga an yi wani ɗinki mai ƙarfi saboda kada ta yi mene? Kada ta warware. To shine ta'aqib. Bayan an gama karatun, to sai Allah ya taro abun gaba ɗaya kuma saboda ya ƙara kafa mana shi gaba ɗaya. Ya ce lima ta dammana wa tazkiran lil az'a, dan ya zama to tunatarwa ga ƙwaƙwalwa. Wa qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce da manzon Allah, kul, ka gaya musu ya kai wannan annabi mai girman daraja, inna ma cewa yuha ilayya, ni an yi mun wahayi ne, Allah ya yi mun wahayi, Allah ya turo mala'ika Jibrilu, annama cewa kowa ya fahimta, annama cewa kowa ya gane, ilahukum abun bautanku, ilahun abun bauta ne, wahidun guda ɗaya tak. Abin bautanka Abin bauta ne wanda yake guda ɗaya. Wannan kowa zai ce eh, haka ne, abin bautan guda ɗaya ne, amma fa ba haka ba ne. Mutane da yawa sun iya faɗan wannan magana a baki, amma su aikata ta ko su kiyaye ƙa'idodinta yana musu wahala. Wataƙila ma ba su san menene bautan ba. Wataƙila iya abin da suka sani a bauta wani ɓangare na bauta ne ma, ba su san sauran ba. Yanzu idan an ce menene bauta, mutum ya ce sallah, kaga ya faɗi gaskiya. Azumi ya faɗi gaskiya, hajji ya faɗi gaskiya, zakka ma ya faɗi gaskiya. Eh, sai mene kuma? Hajji ma na faɗa. Sai mene kuma? Menene bauta kuma? A gaya mana wani abu bauta. A dama tauhidi ya shi ne tushe. Na ka gani ko? Kaga sanin mu kaɗan ne game da ibada, ko ba haka ba? A Ibnu Taymiyya ya ce al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mali zahira wal batina. Abinda ake cewa ibada shine duk abin da Allah yake so. Saboda haka da ka zo faɗuwa, in ka ce wayyo Allah, ka bautawa, ka bautawa wa? In ka ce ya Rasulallah, ka bautawa wa? Wani mutum ne ya zo faɗuwa ya ce ya Rasulallah, ya bautawa wa? Wanda ya ce Jesus ba? Wanda ya ce Jesus? Wanda ya ce ya Rasulallah ba? Ka san muna da aiki jajawa ko cewa lalle ba mu san ma menene bautar ba. Yanzu ba mutum ya zo faɗuwa ya ce wayo Allah, kuka ce ya bautawa? Ya ce Jesus, ya bautawa? Ya ce Shehu Tijjani ba? Kamar ya bauta Shehu Tijjani ko? Ya ce Sidi Abdulkadir ba? Ya ce Sheikh Ismaila Idris ba? Ya ce Abubakar Gumi? Ya ce ya Rasulallah? Ya ce mene? Ya yi mene? Shi yasa irin wannan wajen yake da wahalar gane. Ya mutum zai ce ya Rasulallah, ya ce ya bauta wa annabi, kuma ya bauta wa annabi ne, tun da dai ya ce ya Allah, kuka ce ya bauta wa ne? To ya Rasulallahi ma, tun da ba gurin ya Rasulallahi ba, ya bauta wa kenan? Ya yi shirka da Allah. To wani bai ɗauki wannan ma bauta ba ne kwata-kwata. Shi wani ma ya Rasulallahi ya yi girma, zai ce ya Garba, wayo Garba, wai Garban kakan shi ne, yana nufin ya taimake shi kar ya faɗi. To shi kenan, kaga ya zama mushriki, ya bauta wa Garba, shi bai san wannan bautan Garba ba ne. Wani yana nan da ‘yan layarsa, in ya samu laya, in ya rasa. Ina jin dai ko an zo layin ku ne, na ji kamar jikin ku ya yi sanyi. In ya samu laya, in ya rasa laya, ta zama mai kenan? Amma bai mata sujjada ba fa, bai yi mata ruku'u ba, bai ce la ilaha illa laya ba, amma kuma ya bauta wa laya. Saboda haka bauta ɗin nan wani abu ne mai girma. Allah ya aiko manzon Allah kar a bautata wa kowa sai Allah. Ma'anar wannan maganar, duk wani abu na Allah a ba wa Allah shi kadai. Duk abu na Allah a ba wa Allah shi kadai. Kaga a Fatiha ba cewa muke mene? Iyyaka na'budu. Kaji ma har kun ƙara gaba. Wa iyyaka, Allah kai kadai muke bautatawa.
Allah, kai kaɗai muke neman wa. To babur ya zo zai waɗi, mota ta zo za ta waɗi, mutum yana wayo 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 Allah, wayo Allah, Allah taimaka. Kaga wannan mai bautawa ne ne? Wanda yake cewa Jesus, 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 shi kuma mai bautan wane ne? Ya Rasulallah, ya Rasulallah, a ga za kawo taimako, annabi zo da kanka, manzan Allah, shi kuma ya bautawa. Wannan fara yin sai ke. Lokacin da ka gane cewa mai cewa Jesus ya yi shirka, me Jesus ne? Wai me ma'anar Jesus ne? Ina ce Annabi Isa. Ko dan an faɗa da wani yare shine kake jin wani abun ba daɗi. To mai cewa ya Isa, ya Isa, ya Isa, annabin Allah taimaka, shi ma mushriki ne. Saboda haka duk wanda ya kira sunan manzon Allah a wajen, domin manzon Allah ba zai iya taimaka maka ba a wannan lokacin. Wa ya kamata ka kira? Iyahu ta ko?
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه، فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Jama'a, iyahu tad'un, Allah shi kadai za ku kira. Duk halin da ka tsinci kanka, wa za ka kira? Fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a. In ya ga dama kuma sai ya yaye maka damuwar da kake ci. Watan sauna ma tushrikuna, ku manta da waɗanda kuke haɗa Allah da wani. Allah ka ba mu ikon bautata maka kai kadai. Jama'a, mu je mu koyi, mu je mu tambayi malamai, wai menene ibada? Menene ibada? Kuma wacce ce ta Allah, wacce ce ba ta Allah ba? Sanin ibada ɗin zai sa ka ɗauki duk nau'in ibada, kamar tsoro, kamar firgita, kamar neman taimako, kamar neman agaji, kamar neman ya yaye maka wani da za ka ba wa Allah. To amma idan ya zama to ba mu san menene ibada ba, mun ɗauka kawai sallah ne, mun ɗauka kawai azumi ne, to sai mutum ya zama mushriki ma bai san ya zama mushriki ba. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya ce jama'a ku yi hankali ba, wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Mafi yawancin mutane ba su imani da Allah ba. Jama'a, wannan aya tana da ban tsoro ko ba ta da ban tsoro? Mafi yawancin mutane ba su yi imani da Allah ba, mafi yawancin su mushrikai ne. Allah ka tsare mu da shirka, Allah ka ganar da mu shirka, ka ba mu ikon guje mata. Saboda haka annabi ya ce an aiko shi ne cewa a bauta wa innama ilahukum ilahun wahidun, abin bautan ku abin bauta ne guda ɗaya, shine Allah guda ɗaya makaɗaici mai rinjaye. Fa hal antum muslimuna, shin za ku miƙa wuya zuwa ga Allah shi kaɗai kuwa? Za ku miƙa zuwa gare shi shi kaɗai? To Allah ka tabbatar da mu. Sai ya ce mene? To.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi malam. A yau na daga cikin ranakun da kwamiti ta keɓe domin taimaka fi sabilillah domin gudanar ayyukan da ake gabatarwa. Ya agaji masu uniform da masu ayyuka a zagaya cikin masallaci da waje, ko ya ba da nashi gudunmawa fi sabilillah. Assalamu alaikum.
فإن تولوا
Duk abin da ya faru kawai ka ce Allah. To idan mutum ya zama haka, ya zama musulmi na ƙwarai. Amma idan mutum ya juya wannan baya, to fa kul, kai Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka gaya musu, azantukum ala sawa, na sanar da ku dukkanku da ƙanananku da manyanku da ma kowa da kowa naku. Annabi ya sanar da su cewa duk abin da suke shiri su fito, shi ma ya riga ya fito. Allah guda ɗaya ne, ko su ba Allah ɗaya ko kuma a yi faɗan ɗayan kawai. Allah fa wa in adari aqribun, ni ban sani ba, wallahi ban sani ba ko yana kurkusa, am ba'idun, ban sani ba ko yana nesa, ma tu'aduna, abin da Allah yake muku alƙawari na azaba, abin da Allah ya alƙawarta muku na azaba, ni wallahi ban sani ba, kusa ne ko nesa ne. Innahu ya'lamul jahra min al-qawl, Allah shi ya san wanda ya bayyana magana. Wanda duk ya bayyana magana, Allah ya san bakinsa, ya san kuma abin da yake boyewa. Shine wa ya'lamu ma taktumun, Allah ya san abin da mutum ya ɓoye. In ka zo cikin mu nan ka ce kai musulmi ne, kai ahli sunna ne, Allah ya sani. Allah ya sani in ka koma gefe guda kuma kana abubuwan da kake yi, kai ka san me kake shukawa, Allah ya san wannan. Jama'a, ko akwai wanda ya sani ba Allah ba? Allah ne ya san wannan. Saboda haka wa in adari, ni dai abin da ya zamanto na sani kawai, la'allahu, mai yiwa abin da nake karantar da ku ɗin nan, fitnatan lakum, ya zama jarrabawa gare ku. Yanzu wani yau tun da ya ji an ambaci sunan wani, to ran shi ba ya gama ɓaci. Ana ta tafsirin nan lafiya lafiya, yau ya ji an kira sunan wani, to kaga malamin nan zai fara bata wa'azinsa. Muna jin daɗin wa'azi. Ba ɓatawa ba ne. Wataƙila ka ji kullum na yi wa Sheikh Ismail Idris addu'a, amma in ka zo haɗuwa ka kira shi, to ka zama mushriki. Saboda haka ashe nakan da na kira ba wai ina kinsa ba ne, ina son ka karkaɗe kowa ne ka zama na Allah. Ina son ranar tashin kiyama ka shiga aljanna. Saboda haka duk wanda ka ji sunansa ya fito a nan a layin kuma ana son a guje wa kiransa, ba wai dan ana kinsa ba ne, ana faɗa ne dan gaba ɗaya mu gudu tare mi mene. To amma wani ya zama masa fitina, wallahi wani ya zama masa fitina. Ya zo ka gani ya sa ba kai da ka ja wani wajen wa'azin nan nake cewa in ba in ba. To ba gashi nan ba yau, gashi nan an zo an faɗi kaza, an faɗi kaza. A'a, kaɗan ƙara haƙuri, ana ƙoƙari ne duka mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, duk da muka ce kar a kira kowa a gurin da ba a kiran kowan, wa muka ce a kira ne jama'a? Shugaban malamai ɗin nan shi na ce a kira? Ko shugaban Izala na ce a kira? Wa na ce a kira? To menene laifin? Faɗi laifin. Ba wani mutumin garinmu na ce jama'a mu kira ba, ko wani mutumin Jos na ce a kira, ko mutumin Maka na ce a kira? Wa muka ce a kira? Duka gaba ɗaya mu tare mu kira wa? To ba shi kenan ba. Abin da ya kamata ka yi tunani kenan. To wai da yake cewa kar a kira wani namu, kar a kira wani namu, wai wa za a kira ne? Sai to Allah za a kira. Allah ka ba mu ikon kiran. Ya ce wa mata'un, sannan kuma duk mutum in ya je yana ta yin abin da ya ga dama ɗin nan, yana kiran ko ma wane ne mutum yake kira, jin daɗi ne da ilahin zuwa ƙarshen ajali. In ranar ajalin ta zo kuma mutum zai gane wa ya kamata kira. Allah ka ba mu ikon kira. Ƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, rabbi ya Ubangiji, ihkum, ka yi hukunci tsakanina da masu ƙaryata ni bil haqq. Allah ka yi hukunci da gaskiya tsakanina da su, ka ba wa gaskiya nasara, ka ruguje ƙarya. Allah ka ba wa gaskiya nasara, ka ruguje ƙarya.
Ubangijinmu shine mai rahama. Allah ka mana rahama, Allah ka mana rahama. Allah kai ne mai rahama, kai ne mai rahama. Allah ka kawo mana sauƙi cikin ƙasar nan. Ba wanda ya sai kawo mana sauƙi sai kai ya Allah. Allah ka kawo mana sauƙi daga gare ka. Almusta'anu, Allah kai ne abin neman taimakonmu, ba ma neman taimakon kowa sai naka ya Allah. Duk taimakon da wani ɗan adam ba zai iya mana ba, to ba zai iya yi mana shi ba. Allah kai kaɗai muke neman wannan taimako a wajen ka ya Allah. Alama ta sifuna, bisa abin da kuke siffanta Allah da shi ko kuke siffanta abin bautar ku da shi, Allah shi ne abin neman taimako. Laya ba ta aiki, guru baya aiki, komai baya aiki sai Allah. Amma yanzu ka zo za ka tashi ka kasa miƙewa, sai ka ce wa da taimaka ka ɗaga ni. Wannan ba wannan neman taimakon muke magana ba. A'a, taimakon da ba wanda zai iya maka sai wa? To wa ya kamata ka kira? Allah ka zama abin dogaro a gare mu. Allah ka taimake mu. Sura ta kare kuma lokaci ya zo dab da karewa, saura minti kaɗan za mu cike shi da tambayoyi. Muna roƙon Allah karatun wannan sura da muka yi, alkhairai da yake cikin ta Allah ya sada mu da shi. Manya-manyan lada da Allah yake bayarwa Allah ya ba mu. Hani da muka karanta a wannan sura Allah ka ba mu ikon hannuwa. Inda kuma aka samu kuskure wannan daga gare ni ne, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Gobe insha Allah sai suratul Hajj. Allah ya taimake mu.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai karanta tambayoyi.
To bismillah.
Mai wannan tambaya mace ce. Ta ce misali kana da miji mai kuɗin gaske. Wato miji yana da kuɗin gaske. Amma yakan tsare mata ci da sha da sutura. Amma baya ɗaukar kuɗi ya bata. Sai ya shekara guda ko kwandala bai taɓa bata ba. Ko da kuɗin recharge card.
Bai bata ba.
Eh, sai ta ce to malam, idan ya ajiye kuɗinsa sai ta ɗauka a ɓoye ba tare da ya sani ba, to ta yi laifi?
To alhamdulillah, wannan miji da ya zamanto marowaci, ya zamanto baya yi wa matarsa alkhairi, to ya san cewa yana cikin kuskure. Ba matarsa ba ma, har 'ya'yansa da baya yi musu alkhairi ta ɓangaren yi musu kyauta, ta ɓangaren yi musu alheri haka kawai, ya san cewa ya jawo kanshi masifa, ya jawo kanshi ƙiyayya, ya jawo kanshi damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahadu tahabu, ku yi kyauta sai soyayya ta ƙaru. Wallahi ina gaya maka malam wanda baka kyauta ko Alhaji da baka kyauta, wannan ba ƙaramar masifa ba ne. Wannan ba ƙaramin damuwa kake nema ka jawo a gidanka ba. Kana koya wa 'ya'yanka wato son ka mutu don su ji daɗin more dukiyar da kake da ita. Kana koya wa matanka fatan Allah ya sa ka mutu don su samu su dan shana da wannan dukiyar taka. Idan aka yi rashin sa'a ba su da tausayi ba, kashe ka za su yi. Amma wallahi idan kana kyauta wa iyalinka, to ƙara son ka ma take. Idan kana kyauta wa ‘ya'yanka, ƙara son ka suke, fata suke Allah ya ja kwananka, Allah ya ƙara maka doguwar rayuwa, Allah ya sa ba yanzu za ka mutu ba. Amma wallahi idan ka zama marowaci, ka zamanto kana ɓoye dukiya sai dai ka ba su abinci, komai daɗin abincin da kake ba su, to ba ka yi musu adalci ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Fiyayyanku, mafi ɗaukakanku, mafi darajarku shine wanda ya fi kyautata wa iyalansa. Saboda haka wannan bawa ka yi kuskure kuma kana nema ka jefa 'ya'yanka a sata. An taɓa samun irin wannan wanda baya yi wa 'ya'yansa alheri, daga tuwo sai tuwo, daga shinkafa sai shinkafa. Yaran ranar nan suka samu dukiyarsa suka ɗiba. Kun san inda aka same su? Gaban mai tsire aka same su da Fanta, Coca Cola, suna cin tsire suna shan Fanta, saboda baya siya musu irin waɗannan abubuwa. Wannan babban kuskure. Gefen da kika ce za ki iya ɗauka, ba za ki iya ɗauka ba, tunda ya kare miki ci da sha. To yana da kyau ki nuna masa ƙauna, ki nuna masa soyayya, sannan kuma ki kawo shi gaban su malam su masa nasiha, ko kuma a je masallacinsu a yi wa'azin ruwa, ko ba haka ba, a yi wa'azin kyauta. Eh, wataƙila yana zuwa jami'i, kuma baya zuwa, lasifika za ta je masa ba. A gaya masa cewa amma man a'ada wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba fasanuyassiruhu lil usra. Wa'azi ne waɗannan ayoyi a jawo hankalinsa, kuma yanzu kai ma muna jawo hankalinka in kana jin mu, Allah ka zama mai ruwa. Kuma a daina cewa sai mai kyauta ba sai mai ba, kowa ya yi kyauta daidai aljihunsa. Ya bayan ka gama daidaita gida, saura ₦200, sai ka ɗauko ka ce wa matarka, to kin ga saura 200, ke 100, ni 100. Wallahi ka ji addu'a da za ta ma, za ka yi mamaki. Sai ka ga ta yi maka addu'a kuma ta maka dariyar da da ba ta yi maka irin wannan dariya. Saboda haka ishtaru bil mali hamdan, ana siyan soyayya da kuɗi, ana siyan imani ma da kuɗi. A to yanzu yadda kuɗi ɗin nan ya tsokale wa mutane ido, ai sai kana yi kana san musu, kana yi kana kashe musu ido, sannan za su haƙura hankalinsu ya dawo jikinsu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Sai ka shiga ce tana neman mafita.
Mafita?
Eh, wai.
Mafita shi ne ki ji tsoron Allah na.
Tambaya ta farko.
Mafita me take nema?
Eh, wai mijin nata yana son sumba, amma ita kuma ba ta so saboda baya tsaftace baki. Kuma gashi yana yawan fushi, yana yawan fushi da ita. To ya za ta yi?
Lalle wannan mijin naki lalle, ni ina ganin mafita in dai a kusa yake kuma yana jin wannan wa'azin ko ma baya ji, inda hali ki haɗa shi da malam. In ya saba jin wa'azin su malam, ki turo shi wajena kafin na bar garin nan. Eh, in Allah ya yarda za a masa nasiha kuma a gaya masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an sa mun san abubuwa guda uku na duniyar nan tamu. A duniyar nan annabi yana son abubuwa guda uku. Abu na farko ya ce ina son turare. Saboda haka jama'a mu dinga siyan turare. Akwai na 100,000, akwai na 200,000. Wannan ba layin masu kuɗi ba ne. Akwai na ₦200 kuma mai daɗin ƙanshi. Ba kowa zai sa daidai da aljihunsa ba. Don Allah ku dinga amfani da turare. Maza Allah ya ce Allah ya sanya mun san ne aure da zauna da mata, shi ma wani abu ne na duniya. Manzon Allah ya ce to kuma Allah ya sanya mun san goge baki. Duk mutumin da baya goge baki to ba masoyin manzon Allah ba.
Matan manzon Allah suka ce, kafin manzon Allah ya zo ya kwanta, muna tanada masa muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko, muna tanada masa ruwa a cikin salka, butarsa. Abu na biyu, mukan gyara masa itacen goge baki, mu ajiye masa, dan da ya tashi zai yi sallar dare sai ya goge bakinsa, sallallahu alaihi wasallam. To wai mutum musulmi ya zauna da baki, in kun yi sujjada da shi sai ka gani ya bai dawo saboda yana kai maka wasu abubuwa. To ga shi kuma yana sa su kuma su manta na abu ne kyau. To don Allah mai dinga gyara baki mai dinga gyara baki, ko ba ma dan su ba ba. Ke kuma ki daure. Ki daure ki dinga koya masa, me ta koya masa? Eh, da ya zo yana buƙatar zai sumbance ki, ce to bari in wanke bakina. Kar ki ce bari ka wanke bakinka, ki ce bari in wanke bakina mai gida. Sai ki ɗau brush ki je ki wanke baki. Shi ma zai yi tunani ba ni ban wanke na baki. Eh, wataƙila gobe kafin ya shigo ɗaki sai ya goge bakin. Wataƙila da ya zo sai ya ce bari in wanke bakina. To wataƙila wannan dabara sai ki ga ya iya, sai ki ga an wuce wajen. Amma mutum bakin ka ka wuni ka kwana, ka ci kuli-kuli, ka ci waye, ka ci waye, ka ci, ai dole baki ya buga. Allah ya san gyara. Na
To, saboda kar a ci lokaci, maluma su ne tambayoyin da za mu amsa yau.
to shi kenan, Allah ya sa mu dace.
Allah saka da alkhairi.
Sai dai wannan baka ba da amsa ba.
Ne ne ba?
Shin za ta ɗauki kuɗin?
A na ba da amsa, na ce kar ta ɗauki kuɗi. Kar ta ɗauki kuɗi. Eh, abin da shari'a ta ce, idan kuɗi na larura ne, baya kuɗin asibiti, kuma ga zuwa asibitin ya zama dole, to wannan babu laifin ki ɗau kuɗin iya zuwa asibiti. Amma in ba irin wannan ba, dan kuɗin recharge card ko wane ne, wannan ba larura ba ne. Ki yi haƙuri, Allah zai kawo miki mafita. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka. Amin. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammadan wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan addu'an da muke, Allah ka sanya albarka. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lafiyar mu Allah ka warkar da su. Daga ciki akwai Alaramma Musa Yalwan Shandam, muna addu'a Allah ka ƙara mishi lafiya. Da mu ma baki ɗaya musulmai da suke cikin kuncin rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Ɗan uwanmu waɗanda suke Falasɗin, muna addu'a Allah ka taimake su akan abokan gabansu. Allah ka taimake su akan abokanan gabansu. Ya Allah, muna roƙonka ka rinjayar da musulunci akan kafirci. Ya Allah, matayen musulmai waɗanda suke da juna biyu, Allah ka saukar da su lafiya.
Kai shi wajen asibiti ta.
Waɗanda suke neman haihuwan ba su samu ba, Allah ka ba su ‘ya'ya masu albarka. Waɗanda ka ba mu ‘ya'yan, Allah ka wuce mana gaba wurin shiryarsu da tarbiyyarsu. Ya Allah, muna roƙonka damunan nan da muke fuskanta, Allah ka sanya albarka a ciki. Allah ka kawo mana sauƙin abincin da za mu ci da abin da za mu sha. Ya Allah, muna roƙonka bayinka waɗanda suke taimakawa don ɗaga wannan addini da dukiyarsu da ƙarfinsu da duk damar da ka ba su, Allah ka ƙara daga darajarsu. Ɗan jaridun mu, Allah ka musu kyakkyawan sakayya. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, Allah ka ƙara mishi taimako da sauran ma'aikata da kare da ba da lafiya ma ba Allah ka ƙara mishi taimako. Allah ya yi sa ka kare bismillah da Fatiha, Allah ka amsa dukkan addu'o'in mu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط لله رب العالمين.